Duk abin da muke a rayuwa, yadda ka san siye da sayarwa ne. Muna siyar da kanmu ga wato masoyanmu, muna siyar da kanmu ga family ɗinmu, muna siyar da kanmu ga abokananmu, muna siyar da kanmu ga bosses ɗinmu. Ma'ana, menene siyar da kai? Siyar da kai shine ka je ka making ɗin deal, ka presenting kanka yadda za a accepting ɗinka, a yadda da kai, hankali ya kwanta da cewa za a iya aiki da kai. So wace hanya za ka bi ka iya wato you can sell yourself anywhere you go? Abu ɗaya ne kuma kusan kowa ya san shi, shine gaskiya. Ka building ɗin trust. Ma'ana, duk inda kake harkokinka, kai da customer ɗinka ne, kai da abokananka ne, kai da abokan harkokinka na kasuwanci ne, ka building ɗin gaskiya, trust between you and them. So the moment kai wannan, shi kenan, ka building ɗin business ɗinka zai flowing, za ka samu kasuwanci mai kyau. A misali, kana kasuwanci, kana sayar da kaya. Har idan ka building ɗin trust, yadda tsakaninka da kai da kake sayar da kayan da kuma wanda yake siya a wajenka, to za ka ga kayi nasara, domin zai referring ɗinka ta mutane da yawa, kuma za a yi kasuwancin nan zai ci gaba saboda ya amince da kai, ya yarda da kai. Kai kuma za ka yi ka building ɗin trust shine ka tabbatar ka yi masa abu yadda ya dace. Idan akwai matsala, ka kira shi, ka yi masa bayani in time, ba wai sai abu ya ƙure za ka yi bayani ba. Ma'ana, a samu flow of communication, understanding, transparency tsakaninka da wanda kuke yin kasuwanci. The moment you do that, then you become an effective seller. Ma'ana, you sell yourself effectively.